إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabat 27 kenan ko ga watan Zulhijja, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wacce ta zo daidai da 13 kenan ko ga watan Yuni, miladiya 2026. Da izinin Allah da sahalewarsa za mu ci gaba da karatun da muka saba yi a wannan masallaci mai albarka na Jami'ur Rahma, karatun sirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda aka sani, wannan zama namu ko wannan darasi namu, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, shi zai kasance darasi na 28. Kuma har yanzu muna cikin fasali da malamin ike bayani game da wato fa'idodi da darussa da ya kamata mu samu daga karatun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta fa'ida ta imani, samun ƙarin imani a dalilin karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mun karanta fa'ida ta samu ta jin tarayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da samun ƙarin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga karatun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mun karanta fa'ida ko fa'idodi na ilimi da ya kamata mu samu daga karatun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, kusan wannan fa'ida ta ƙarshe ta ilimi ita ce muka tsaya a kanta, amma wato akwai ainihin fa'ida wacce ita ce ta ƙarshe da malamin nan ya kawo, ta huɗu, fa'ida ta samun tarbiyya daga karatun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba a manta ba, malamin nan ya gina waɗannan bayanai ne akan wato misali ƙa'ida ta cewa bai kamata mu mai da karatun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai ya zama karatu ne na nishaɗi ba, wanda kawai za a rinka karatu ana samun nishaɗi daga jin wato labarai da kissoshi na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya fi muhimmanci a karatun nan da muke na sira shine wato darussa da fa'idodin da ya kamata mu samu, waɗanda ya kamata mu riƙe su, mu tabbatar da su, mu ɗabbaƙa su a rayuwarmu ta addini da rayuwarmu ta yau da gobe, ko rayuwa ta siyasa da shugabanci, ko rayuwa ta zamantakewar al'umma, da wato misali rayuwa ta rayuwar iyali da zamantakewar iyali da zamantakewar al'umma, ko rayuwa ta wato ainihin misali tattalin arziki, harkokinmu na tattalin arziki, ko kuma wato ainihin misali harkokinmu na ilmantarwa da irshadi da da'awa da dai sauran fuskoki na rayuwa, har ma abin da ya shafi wato ainihin misali zaman lafiya da yanayi na yaƙi da dai sauran abubuwa da suka shafi wannan, har ma da wato ainihin misali diflomasiya, alaƙar ƙasa da ƙasa, da kuma wato misali ƙa'idoji na alaƙar zamantakewa da sauran al'ummai waɗanda wato ainihin misali waɗanda suke ba musulmai ba. Darussa da fa'idan da ya kamata a samu daga waɗanda, wato daga ta wannan fuskoki daga sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne ainihin manufa ta karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba kawai a riƙa karatu don nishaɗantarwa, ana jin labarbarai, ana jin daɗi kawai ba. Wannan yana da fa'ida tasa, shi ma wato fa'ida ce, amma kada fa'idar ta taƙaita akan wannan kawai. Ya kamata mu kallo waɗancan fuskoki. Shine ya sa malamin ya kawo magana ta darussa na imani da fa'ida ta imani da ya kamata a samu, darussa da suka shafi wato shu'uri, jin ƙaunar manzon Allah sallallahu da kuma jin tarayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da fa'ida ta ilimi, ilmummuka fuskoki daban-daban kamar yadda muka yi ta ba da misali, wallahu ta'ala alam. To sannan yau za mu wato misali karanta abin da ya shafi fa'ida ta tarbiyya, tarbiyyar ɗaiɗaikun mutane da tarbiyyar al'umma, tarbiyyar maza da tarbiyyar mata, tarbiyyar zamantakewar aure, tarbiyya dangane da ƙananan yara, tarbiyya tsakanin malamai da almajirai, tarbiyya tsakanin shugabanni da waɗanda ake shugabanta, tarbiyya tsakanin abokin ciniki da mai sayarwa da mai saye, tarbiyya ga sunan dai ta tsakanin maƙoci da maƙoci. Fuskoki daban-daban na tarbiyya za mu koya daga sirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wa hiya sulukul ladhi naktabisuhu min siratin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Da ake magana game da wato fa'idar da ta kamata mu samu daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wacce ta shafi sira, ana nufin wato suluki na rayuwar manzon Allah, ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta rayuwa, nagartarsa da kuma halayensa na ƙwarai wanda ya kamata mu tarbiyyantu da su. To wa'annan muhimman fa'idodi ne da ya kamata mu samu daga sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Litamathulil akhlaqil hasana, don mu yi koyi da halaye na ƙwarai, halaye na nagarta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan waɗansu halaye na nagarta maɗaukaka. Wa innaka la'ala khuluqin azim, lallai kai kana kan ɗabi'a ta nagarta mai girma, halaye na nagarta masu girma na mutunci da alfarma da martaba da sauransu. Wa ɗariƙatu tadbiqiha, da kuma mu koyi yadda za mu ɗabbaƙa waɗannan halaye na nagarta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai kawai za a karanta sira ne a tafi sururu a ji labari, amma ba za ka koyi yaya za ka ɗabi'antu, yaya za ka ɗabbaƙa, yaya za ka kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarka ba, babu fa'ida, babu fa'ida. Muna da kyawawan misalai daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da wannan manufa ta cewa wato ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kusan dukkan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwarsa, kuma haka ɗin shine biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shine haƙiƙanin ƙauna ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Akwai misalai waɗanda za mu ci karo da su a cikin karatu na yanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi ƙoƙarin ɗabbaƙa sunna da kuma rayuwa da halaye na ƙwarai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana suka yi ƙoƙarin ɗabi'antuwa da tasirantuwa da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da halayensa.
Wanda shine manufar wannan karatu. Yaya za mu yi ƙaunar da muke cewa muna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, soyayyar mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaya za a yi mu ɗabi'antu a dalilin ƙaunar da muke yi gare shi? Ko yanzu ba gashi nan muna gani ba, 'yan siyasa, ko ba haka ba ne? Wato ɗan siyasa, shugaban da suke so na siyasa, sai su rinka ƙoƙari suna ɗabi'antuwa da shi, su sa hula irin tasa, su sa sutura irin tasa. Kuma wannan ba tun yanzu aka fara ba, ko? Ai tun lokacin Shagari ma ba akwai farmana da ake sa da riga da ake Shagari style, ko ba haka bane? Wato in kana son shugaba, kana koyi da shi. Don haka in dai ƙauna ga manzon Allah sallallahu gaskiya ce, to lallai mu ɗabi'antu, mu tarbiyyantu da halayen manzon Allah sallallahu alaihi. Kuma ita ce fa'idar wannan karatu da muke yi na sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani malami yana cewa: "Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u." Law kana hubbuka sadiqan, inda ƙaunarka da soyayyarka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ce, la ata'tahu, da kayi masa da'a. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Duk wanda yake ƙauna, to yanayi wa wanda yake ƙauna da'a, yana masa biyayya, yana sha'awar komai nasa, yana sha'awar komai nasa. Zaka ga tica in ya shigo aji, ɗalibai da suke son sa ba za su san sanda za su tasirantu da irin maganarsa, ko ba haka ba, da ɗabi'unsa ba. To yaya mu manzon Allah sassan da muke ƙaunarsa ba za mu tasirantu da irin halayensa da ɗabi'unsa ba? Wannan ita ce fa'idar karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman abin da ya shafi fa'ida ta tarbiyya. Allah ya sa mu dace. Wal aishu ma'an nasi biha, kuma in mun tasirantu, mun ɗabi'antu da sulukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato tsarin ɗabi'arsa da rayuwarsa, in mun ɗabi'antu da su, mun tasirantu da su, kuma mu koyi wal aishu ma'an nasu biha, yanda za mu rayu da mutane da waɗannan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana almuhim shine yaya za ka mu'amalanci mutane irin yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalanci mutane, irin salon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wajen mu'amalantar iyalinsa, wajen mu'amalantar 'yan uwansa na jini, wajen mu'amalantar maƙotansa, wajen mu'amalantar abokan cinikinsa, wajen mu'amalantar hatta abokan gabansa, yaya ya mu'amalance su? Kai kuma ya za ka mu'amalanci mutane in ka tasirantu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wannan ita ce fa'ida ta karanta sirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wa zalika anta tara, kuma abin da yasa muka yi wannan bayani, malam ya ce kai zaka gani fi sira, asirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a irin yadda za mu kawo, zaka ga kaifa ya ishin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi husnil khalq wa khulq ma'an nas, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu da halaye na nagarta tare da wato mutane. Wa kaifa yada'u al-akhlaqa fi mawadi'iha, kuma yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sanya wato ainihin misali al-akhlaq, halaye na ƙwarai da na nagarta, yaya yake sanya su a yanda suka dace, yaya yake sanya su a yanda suka dace. Za mu gani wani ya zo ya masa tambaya bi sautin jahawariyin, da sauti mai kaushi, ba wani, wato ba wata karya murya ko tausasa harshe, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato ainihin misali ya mu'amalance shi da sauƙin hali a dalilin irin ɗabi'arsa da yanayinsa. Ga wani kuma ya zo ya masa magana, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fusata, har ma ya shirya huɗuba ta musamman a dalilin fusatar da ya yi. Ina yake sanya fushi, yaya ya dace? Ina fata an fahimta.
Ina yake nuna fushi? Ina yake wato misali nuna tausasawa da tausayi? Ina yake raha, sallallahu ta'ala alaihi wa sallam? Ina ne inda shike baya raha? Ina yake wato ainihin misali sassautawa? Ina yake tsanantawa? Da dai sauran yadda za mu koyi duk waɗannan daga sirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana shugabanci musamman kuma ko shugabanci na gidanka ne, inda ya kamata ka yi zafi ya zan ba ka yi zafi ba, inda ya kamata ka tausasa ko ka yi taushi sai ka zafafa, to sai an samu targaɗe a irin tarbiyyar da kake bayarwa ko a irin shugabancin da kake bayarwa. Amma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu gani, ba haka yake ba sallallahu alaihi wasallam. Komai yana sanya shi a inda ya dace, komai, hatta ga yara, hatta ga mata da sauransu, yadda yake mu'amalantan wato mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo shigewa sai ya ga wani yaro yana wasa da tsuntsu, ya ɗaura lilo, ya ɗaura zare a kafar tsuntsun. Ina fata fahimta. Sai ya saki tsuntsun, tsuntsun sai ya tashi. An fahimta ko? Sai ya jawo shi. Manzon Allah sallallahu ya dawo, sai ya ga yaron nan yana kuka, babu tsuntsun, tsuntsun ya kubuce, ya gudu. Manzo Allah sallallahu alaihi: "Ya Aba Umair, ma za fa'ala Nughair? Ya Aba Umair." Ya kira yaron da, "Ya Aba Umair, me ya samu tsuntsun naka?" Kaga ba shi ne sayyidul wara ko shugaban halittun Allah baki ɗaya, amma har da yara yana mu'amalantar su. Ina fata fahimta. Ya tsaya yana tambayar sa, "Tsuntsun naka me ya same shi?" Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kaga ba shugaba ne mai shan mur ko ya dake, ya rinka muzurai ana dan a tsorace shi ba, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Fa yada'u al-huzma fi mawdi'ihi. Dan haka inda manzo Allah sallallahu alaihi ya kamata yayi zafi, ya nuna wato jiddiya, yana nunawa sallallahu alaihi wa sallam. Wallin fi mawdi'ihi, inda ya kamata ya tausasa, yayi taushi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai ishirini yake cewa: "Wasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan." Ya shugabanci mutane, ko ba haka ba, wato da waɗannan ɗabi'u na nagarta, linan, inda ya kamata a tausasa yana yin taushi, inda ya kamata a yi tsanani yakan nuna tsanani, inda ya kamata a yi jan ido kenan. Ina fata an fahimta. Manzo Allah sallallahu alaihi yakan yi jan ido in ta kama yayi jan ido. To ya kamata du a matsayin mu, a matsayinka na uba, kana buƙatar wannan tarbiyyar daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko a cikin ahalinka ne, inda ya kamata ka yi taushi ka yi taushi, inda ya kamata ka yi jan ido ka yi jan ido. To sannan kuma in kai malami ne da kake tare da almajirai, nan ma yaya za ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi irin wannan? Inda ya kamata ka yi jan ido ka yi jan ido, inda ya kamata wato ka tausasa ka tausasa, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wa kaifa yasa'u an-nasa bi husni khuluqihi, yaya yake yin walwala da mutane da ɗabi'unsa na ƙwarai. Wa kaifa yusaitiru ala infi'alatihi. Yaya manzon Allah sallallahu yake danne wato ainihin misali zuciyarsa yayin da ko fushi zai yunƙuro mata, yaya yake controlling wato fushinsa, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. An fahimta ko? Wato wannan shine abin da suke kira yanzu emotional intelligence, social and emotional intelligence. Abin nan wannan wasu fannoni ne na nazari a psychology wanda ba su daɗe ba, ba su wuce shekara 30 zuwa 40 ba. Emotional intelligence da kuma social intelligence, wato yanda za ka yi idarar, yanda za ka yi wato misali managing emotions ɗinka. An fahimta ko? Inda ya kamata, wato yadda ya kamata kowa ka yi mu'amalance shi da irin yadda ya kamata ka mu'amalance shi, emotional and social intelligence.
Wa yatahakkamu fi raddati fi'lihi, yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wato hukunci akan martaninsa, ma'ana yaya yake wato yake control, yake mene za a ce, yaya yake yin linzami ga martani in an yi masa abu, yanda yake mai da martani. An fahimta ko? Ko in an yi masa abu na alkhairi, ya yake sakawa? In an yi masa abu na cin fuska ko na tozartawa, ƙoƙarin tozartawa ko musgunawa, yaya yake mai da martani, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wa yamliku nafsahu inda al-ghadab, yaya manzo Allah sai yake mallakar zuciyarsa yayin da fushi ya yunƙuro, ko a inda ya kamata a yi fushi, amma kuma sai ya danne zuciyarsa, ya haɗiye fushinsa, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Duka waɗannan ɗabi'u ne da tarbiyya ce da za mu koya daga sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Famin zalika, daga cikin irin misalai da za a kawo, musamman na abin da ya shafi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wato yake mallakar zuciyarsa, yake mallakar fushinsa, sallallahu alaihi wasallam, daga ciki akwai ƙissar al'arabi, akwai ƙissar balaraban ƙauye. Kun san ƙissoshin nan na larabawan ƙauye, yadda suke zuwa da kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi yake mu'amalantar su. Akwai ƙissoshi daban-daban, amma ɗaya daga ciki shine wannan wanda malamin nan ya kawo, wani balaraban ƙauye, allazi lahikan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wanda ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi yana cikin jama'a ko cikin ayari, mutumin nan ya taho da sauri, ya yanko, ya keto cikin jama'a, sai da ya zo ya riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa jazaba rida'ahu min khalfihi, ya ja wato misali mayafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bayansa. Yanda ya ja mayafin manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam, fa min shiddati jazbatihi, yanda ya ja da ƙarfi, manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam ya zo kawai ya ja mayafinsa da ƙarfi malam, in shaqqar rida, har sai da wato ainihin misali a wannan mayafin ya kece. Mai ruwaito hadisi Anas ɗan Malik ya ce, wa athara fi sahfati unuqin nabi sallallahu alaihi wasallam, har sai da wato yadda ya ja wannan mayafin har sai da wato ya nuna alama a fatar wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da ya shata, wato mana da kamar wani abu ne mai kaifi, da za a ga yadda ya yanki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da yake tufa ce, yadda aka ja ta da ƙarfi, sai da ta nuna wato alamar shatar jan a jikin wuyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wartadda nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ta bayan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ya ja mayafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har sai da manzon Allah yayi haka, yayi tangal tangal ta baya, kamar sallallahu alaihi wasallam zai faɗi. Ina fata an fahimta, kamar zai faɗi sallallahu alaihi wasallam. Wa kada an yaqa'a ila al-khalf, saura kaɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ta baya, irin yanda ya ja shi ta baya. To kaga wannan alama ce ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya fuskanci wannan mutumi. Hadhihi thalathu musiratun jadira bi itharatil ghadabi. Abubuwa uku ne, abubuwa uku suka faru a lokacin, waɗanda dukkaninsu ya kamata a ce sun harzuka mutum, sun harzuka fushi. Ina fata an fahimta. Na farko, yanda ijashi da ƙarfi haka kamar zai abin nan ka da shi ta baya sallallahu alaihi wasallam, da kuma yanda yi masa magana kamar yadda za a faɗa a nan. Kawai ya ce masa, ka bani daga cikin dukiyar da Allah tabaraka wa ta'ala, dukiyar al'umma da Allah tabaraka wa ta'ala ya mallaka a hannunka. Irin sautin yanda ya magana da shi, da yanda ya yi magana gatse gatse, shi ne ya ce sun maƙarar nabi sallallahu alaihi wasallam, Murli min malillahi alladhi indak, ka yi umarni a bani dukiyar Allah da ke wurinka, ka yi umarni a bani dukiyar Allah da ke wurinka. Yaya kuke zaton a yi wannan ma shugaba? Ko ‘yan fushi da fushin shugaba za su taso ko? Kuma shi yaya zai yi a ce an yi ma sarki wannan, ko an yi ma gwamna wannan? To wannan wanda ya fi sarki, ya fi gwamna, ya fi shugaban ƙasa, ya fi dukkan halittun Allah aka yi wannan, sallallahu alaihi wasallam, yaya ya mai da martani? Lakinna raddatu fi'ilin nabi sallallahu alaihi wasallam alfawriya annahu iltafata wa lam yu'rid wa dahika wa lam yatajahham wa amara lahu bi'ata. Yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalance shi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya juya ya fuskance shi, bai bijire masa ba, bai kau da kai ga buransa ba, cewa yaya wannan zai yi min haka, ya kau da kai, ya sa a ce a kawar da shi ko bai yi haka ba, sallallahu alaihi wasallam. Sai ya fuskance shi, ya saurare shi. Wadda hika, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi dariya. Ina fata an fahimta. Maimakon fushi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi dariya, bai harzuka yayi niyyar ɗaukar fansa, mai da martani kamar yadda wato ainihin misali yayi masa ba. Wa amara lahu bi ata, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umarni aka bashi abin da ya roƙa na dukiya. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mu'amalantar mutane, amma kowa da irin yadda yake mu'amalantarsa, musamman irin waɗannan da suke zuwa daga ƙauyuka, waɗanda suke da kaushin hali irin na mutanen ƙauye. Ina fata an fahimta. To manzo Allah yana kula da ɗabi'ar kowa kuma yana mu'amalantar kowa. Shi yasa ai akwai hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rinka siffanta sahabbansa, kowa da irin ɗabi'arsa da irin yadda halinsa yake. Ina fata an fahimta. Wanda shine yasa wannan shine zai nuna maka cewa yadda yake mu'amalantar mutane, yana kula da abin da muke kira wato a psychology of teaching, abin da muke kira da individual differences, wato kowane mutum akwai irin yadda ɗabi'arsa take, kuma ya kamata ka lura da ɗabi'ar mutum, ka mu'amalance shi da wannan ɗabi'ar. Ana zaune kawai manzo Allah sallallahu alaihi ya rinka siffanta sahabbansa, ya ce: "Arhamu ummati bi ummati Abu Bakrin." Mafi tausayi da rahama a cikin al'ummata ga al'ummata shine Abubakar. Wa ashadduha Umar, wanda ya fi kowa tsanani shine Umar. Ina fata fahimta. Ya rinka ƙirga su, wane kaza ne, wane kaza ne. Usman ya ce shi ya fi kowa kunya, Sayyidina Usman shi ya fi kowa kunya a cikin al'ummata. Ina fata fahimta. Wanda ya fi kowa ilimi akan rabon gado, Zaid ibn Thabit. Haka ya rinka siffanta su sallallahu alaihi wasallam, har ya zo kan Abu Ubaidata Amir ibn al-Jarrah, yake cewa: "Wa inna li kulli ummatin aminan, wa fa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaidata Amir ibn al-Jarrah." Yana kula da halayen kowa sallallahu alaihi wasallam, yana mu'amalantan kowa gwargwadon yanda yake. Shi yasa akwai irin wannan. Shi ma balaraban ƙauye ne, ana tafiya a cikin ayari, ya daga nesa ya kira "Ya Muhammad", ce "Ya Muhammad". Sai manzo Allah ya kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bi sautin jahawariyin, da wani irin sauti madaukakin sauti kuma mai kaushi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa masa: "Ha ana da gani nan tanan." Ina fata na fahimta. Sai wasu daga cikin sahabbai suka fara kwabar shi wannan: ya za ka yi ma manzo Allah sallallahu alaihi irin wannan kira, alhali an hana mu mu yi irinsa? Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum wallahu ghafurur rahim. Kaga tarbiyyar da aka yi mana game da manzo Allah, la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da, a ƙarshen suratul Nur, ko ba haka ba? Tarbiyyar da aka yi mana kenan dangane da yadda za mu amal. Amma shi wannan ya kira manzo da irin mutum ne ya zo daga ƙauye da sautin da kaushin hali, sai manzo Allah ya yi masa martani da irin yanda ya kira shi, yace almar'u ma'a man ahabba, yace almar'u yuhibbul qawm wa lamma yalhaq bihim. Mutum yana son mutane amma bai haɗu da su ba. Sai manzo Allah sai ce almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama. Ai mutum yana tare da wanda yake so ranar alkiyama. Allah ya tara mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin irin wannan wanda malam bai kawo ba shine mutumin da izo masallaci ya yi fitsari a cikin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An san wannan kissa, ko ba haka ba? Sahabbai suka tasan masa za su yi masa abin nan, sai ya ce a'a, ku saurara, ku saurara, ku saurara, innama bu'istum muyassirin wa lam tub'asu mu'assirin. Ai ko an aiko ku yi sassauci ne wa mutane,